Kabidin ratibin sadaka. A jikin duk wata koda idan ka ba da taimako, Allah zai ji tausayinka. Kai, ko kafiri ke neman abinci ya ci, sai ka bashi tuwo ya ci, Allah zai baka lada. Kuɗin magani yake nema, sai ka bashi, to Allah zai baka lada. Me dalili? Fi kulli kabidin ratibin sadaka. Duk wannan tausayi ne a musulunci. Ka duba akuya za ka yanka ta halatta, amma ka ce ka ji tausayinta. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabatum fa ahsinu adh-dhibha. In za ku yanka, ku kyautata yankanku. In za ku yanka dabba, hatta yanka, sai ce mai wal yuhidda ahadakum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Ɗayan ku ya kaifafa wukarsa don ya hutashe da dabbar da yake yankawa. Saniya ne, rago ne, tunkiya ne, kaza ne. Annabi ce kaifa don ka ji tausayinta. So da ka tausayi reshe daga cikin sukan imani. Allah ya mana baiwa da su. Na 22, at-tawadi'u, kaskantar da kai. Daga cikin kaskantar da kai, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, hadisi a Muslim, ya ce inna Allaha yuha ilayya an tawada'u hatta la yafkhar ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahad. Allah ya yi wahayi gare ni da mu kaskantar da kai har kada ɗaya ya riƙa jin yafi wani, kada ɗaya ya riƙa jin shi yanzu sama da wani yake. At-tawadu, kaskantar da kai. Daga cikinsa kuma akwai barin girman kai. Idan ɗalibin ka zo ya kalle kai ce ɗan ladi ya yi mummunan ladabi, ba daidai ba ne ya gaya maka haka, amma kada shaidan ya sa ya ce ka ji kaje waye ce bai ce ma malam ba. Ka gyara masa kuskuren da ya yi na mu'amala da karantarwa, amma kada wannan ya sa ka riƙa jin kai wani abu ne. Musamman wanda yake da title, shaidan ya fi yaudaransa da girman kai. A ce shek wane, Imam wane, Ustaz wane, doctor wane, honorable wane, His Royal Highness wane, HE wane. Waɗannan titles ɗin, idan shaidan ya fi samun yin nasara akan ɗan adam, daga wani ya cire sai ka ji to waye ce cire maka? To sai ka ga shaidan ya sa ma girman kai. To duk wanda ke da title ya yi taka tsantsan, don Annabi yake cewa la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri. Duk wanda a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar komayya na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Wani arama ne muka ce arama ba sai ya fushi. Akwai wani dan uwa, Allah ya ji kansa, ya rasu. Yana ji da abun dariya, sai zan kawo kissar mai da'awa ne dan uwa. Allah ya ɗauki rayuwarsa a shekarun baya can. A wani gari ne, ko na kira ba za gane, ana ce masa Malam Sani. Ya zo wuciya, sai wani yaro na zaune a bakin dakali, ya ce Sani, sai ya ce Sani gaya, Sani gaya, ni din ne Sani, Sani gaya. Ya riƙe ya ce wai ubanka, kira ubansa, ni ne Sani. To Allah ya gafarta masa. Dan uwa ne mai abun dariya iyaka, rasuwarsa wajen shekara 10. Ala ayyi halin kaddara, duk matsayin ka wani zai kira ka da sunanka empty, to kada ya dame ka. In mummunan ladabi ya gyara masa kuskuren da ya yi, amma kada shaidan ya nasara a kanka ta ɓangaren cewa yaya za a yi ni ɗin nan a kira na gaya. Na 23 daga cikin ayyuka na rassan imani shine tarkul kibir wal ujub, barin girman kai da kuma burge kai. Kar ka yadda shaidan ya riƙa sa ka riƙa jin kana burge kanka. Wannan yana shafan almajirai. Kana aran ma sai ka ji tilawa kullum na Qur'ani zanzan zan take tafiya, kana tahajjud, in kai wasa sai shaidan ya saka burge kanka. In ka burge kanka, to wannan ya zama kishiyar imani. Lokacin da ka waye gari duk aikin alkhairi da kai baka burge kanka, to da ikon Allah kai nasara akan shaidan. Shi yasa Allah ya kira masu imani ya ce walladina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila. Kar ka taba kuskura a duniya duk abun da kai na alkhairi ka burge kanka. Sai dai wani ya yaba, amma kai baka burge kanka. Kai abun baya baka sha'awa, amma sai dai wani ya bashi sha'awa. Wani yana iya faruwa musamman ga waɗanda Allah ya yi su genius a cikin al'umma. Akwai a mahaddata Qur'ani, akwai a masu mulki, akwai a 'yan boko, wanda duk abin da yake so daga yayi niyya kawai sai ga Allah hakaito masa da shi a memorinsa. So idan Allah maka baiwa da ta yi fito a cikin al'umma, kowa na ganinta, to kai taka tsantsan wajen me kada shaidan ya nasara a kanka ta ɓangaren sa maka riƙa burge kanka. To shine tarkul ujub, barin burge kai siffar mai imani ne. A tafiyarka ne, a mu'amalarka ne. Shi yasa kuma nace wa ɗansa waqsid fi mashiyika waghdub min sautika. Wannan abin da yake hana shine kada ya riƙa burge kansa. Kuma a nan ma gashi la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri. Duk wannan idan ka waye gari kana burge kanka, shedan zai nasara a kanka. Allah ya kare mu daga wannan. Reshe na 24 shine tarkul hasad wal hikid wal ghadab.
Shine ka bar hassada. Mai imani baya hassada. Shi yasa Allah ya ce am yahsuduna annasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Sabon Allah da aka fara yi a cikin aljanna a sama, Ibn Uthaymin ya ce hassada ne tsakanin Iblis da Annabi Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yaya za a yi ayi ni da wuta, a yi shi da tabo, a ce da masa sujada? Hassada ce ta fito da Iblis, ta fito da Annabi Adam. Sabon Allah da aka fara yi a bayan ƙasa, Ibn Uthaymin ya ce hassada ne tsakanin Habila da Qabila. Qabila ya kashe Habila. Watulu alaihim naba abnai Adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqina la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Haka sabon Allah da aka fara a cikin aljanna a sama hasada ne, wanda aka fara bayan an zo duniya hasada ne. Haka mai imani baya hasada. Hasada, ma'anar hasada, Allah ya ba wani ni'ima ko ta dukiya ko ta ilimi ko ta matsayi ko ta ɗaukaka ko ta kaza kaza, ka riƙa jin me yasa shi yayi kai baka yi ba, me yasa Allah ya kai shi kai bai kai ka ba, ta ya aka yi haka? Sai ka riƙa sha'awan ina ma Allah ya sa shi ya faɗo kai ka haura, in ba zai yi ba ina ma ya faɗo duka ku yi biyu babu. To wannan shine hassada. Da kuma me? Alhikidu. Hikidu shine ka riƙa jin gilli a zuciyarka akan wani mai imani. Ka ga mutum musulmi ne dan uwanka, amma sai ka riƙa jin ka tsane shi kuma babu wani dalili bayyananne a fili. In an ce ka yi bayanin me dalilin wannan ƙiyayya, baka san dalili ba. To shine hikidu. Mai imani baya yi. Shi yasa yan aljanna idan ma suka yi kuskure kai su aljanna, akwai hikidu a zuciyarsu sai Allah ya cire. Shi yasa ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wal ghadab, da kuma fushi da juna, kin juna. Masu imani ba sa wannan. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Sai reshe na 25 daga cikin a'malul lisan kuma. Reshen imani na 25 shine at-talaffuz bi kalimati shahada inda dukhulil islam. Faɗan kalmar shahada a lokacin shiga musulunci. Mu abin da muka ɗauka yanzu wai musulunci gado ake yi, sai mutum ya ga automatic kawai ya taso ya shiga musulunci. Musulunci ba gado ba ne, sai an furta kalmar shahada ake shiga musulunci. Kuma lalle ya tabbata hadisi, yaro da bai balaga ba yana iya musulunta a bashi kalmar shahada. A kenan shiga ake, tunda shi babu alƙalami a kansa, amma yaro ɗan shekara 10 za a iya bashi kalmar shahada ya shigo musulunci. So furta kalmar shahada yayin musulunta, babu wani abun da harshe yake faɗa da ya kai wannan daraja. A ce yau ga wani mutum ya zo zai shiga musulunci, sunansa Marcus, ya zo shi yanzu zai zama Abdulrahman. A ce ka ce la ilaha illallah, bakinsa ya ce la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah ya ce Muhammadun Rasulullah. To babu abun da bakinsa ya furta a duniya da ya kai wannan kalmar da yake shiga musulunci da ita, saboda ita ce amalun qalilun wa ajalun kathirun. Manzon Allah, wani mutum ya zo ya musulunta shekaransa 120, 120 years. Yana musulunta ya juya da ba zai dafi, sai ya fa raƙuminsa ya kada shi, sai ya danna shi a rami ya taka ya kashe. Annabi ya ce a zo a wanke shi a kai shi makabarta. Ya ce amalun qalilun wa ajalun kathirun. Aikin gashi dan ƙarami yanzu kawai ya kalmar, kuma ajali mai girma. Me dalili? Al-islamu ya jubu ma qablahu. In ka musulunta yanzu, duk shedancin da mutum ya a duniya ya rushe, duk zunubin da mutum ya kare, babu abun da ya saurayin sai imani, amma duk wani zunubi ya kare. Kana musulunta, ya yi sata, ya yi luwaɗi, ya yi kisan kai, ya yi kaza, ya yi kaza, mutum na cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi ya kare. Mafhum? Tayyib. Na 26 kuma reshen imani shine at-talaffuz bi kalimatil haqq, furta kalman gaskiya a koda yaushe. A cikin mu'amalanka da iyalinka ka zama mai gaskiya, da abokananka ka zama mai gaskiya. Duk abin da za ka yi, abin da zai fita a bakinka, at-talaffuz bi kalimatil haqq, ka faɗi menene fatawar musulunci. Wannan shine aiki reshen imani na nawa? Na 26. Shi yasa Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duk abin da za ku yi, ku faɗi gaskiya da ta zo daga wurin Allah, wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya ƙi yin imanin. Qur'ani kansa gaskiya ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Musulunci gaskiya ne. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Kaga duk gaskiya ne. Allah shi kansa gaskiya ne, shi ma sunansa ne alhaq din.
Fata'ala Allahul malikul haqq. Don haka alhaq sunan Allah ne. Huwa Allahul khaliqul huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul Ghaffar al-mutakabbir subhanallahi amma huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. So da haka alhaq suna daga cikin jerin gwanon sunayen Allah. So da haka ya zama duk abin da zaka faɗa, zaka yi mu'amala da iyalinka ne, fatawa zaka bayar, alhaq. Shi yasa Sa'adu Zungur, Allah ya gafarta masa, ke cewa in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya. Reshen imani na 27 daga cikin ayyukan harshe shine tilawatul Qur'an, karatun Alqur'ani. Annabi ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi, hadisi a Muslim. Ku karanta wannan Qur'ani dan zai ceci masu karanta shi gobe kiyama. Baya ga wannan, Allah ya ce Qur'ani shiriya ne wa masu imani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Kaga wannan duka menene? Masu imani Allah ya kira, ya ce su riƙe wannan Qur'ani, zai shirye da su. So haka karatun Qur'ani da bakinka, kana rerawa, kana bin ma'anansa, kana jujjuya yi na yi bari na bari, iya daga cikin rassan imani. Na 28 daga cikin rassan imani shine ta'allumul ilm. Ta'allumul ilm shine neman ilimi, iya daga cikin rassan imani. Don hadisi a Muslim manzo Allah ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda ya kama hanyar neman ilimi, to da ikon Allah ya kama hanyar neman aljanna. Banda wannan, ad-dunya mal'una wa mal'una ma fiha illa dhikrullah wa ma wala wa alimun wa muta'allima wa aliman. Ad-dunya mal'una wa mal'una ma fiha illa dhikrullah wa ma wala wa aliman wa muta'allima. Duniyar nan manzo Allah ya ce Allah ya tsine mata banda abu huɗu. Sheikh Muhammad Nasir ya ce hadisi ne ingantacce, banda ambaton Allah da abun da ya jibince shi, wa aliman da mai ilmantarwa, wa muta'allima da mai neman ilimi. Koma bayan su, in baka cikin masu koyon karatu ko masu karantar da addini, to duk wanda bai ciki Allah ya tsine masa. Allah ya kare mu. Reshe na 29 kuma shine ta'alimul ilm, karantar da ilimi. Ya zama kana karantar da Qur'ani ne, kana karantar da hadisi ne, kana karantar da tafsirin Qur'ani ne, kana karantar da usulul fiqh ne, ya zama kana karantar da ilimin da ke kusantar da mutane zuwa ga Allah, shine reshen imani na 29. Manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairi shine wanda ya koyi ilimin Qur'ani ya karantar. Banda wannan, a wani hadisi ya ce man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Wanda ya nuna aikin alkhairi ya karantar da alkhairi, to kaman wanda ya aikata alkhairi ne. Allah ya ba mu ikon karantar da alkhairi. Reshe na 30, addu'a. Yin addu'a na daga cikin rassan imani. Damuwa ta dame ka, daga hannu, ya Allah ka yaye mun ciwon da ke damuna, Allah ka ba mu zuriya tayyiba, Allah kare mu daga sharrin duniya da lahira, Allah ka mana kaza kaza. Duk wannan, Allah kara mana imani, Allah kara mana takawa. To wannan ka daga hannu ka roki Allah siffar masu imani ne. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Amma sai ce falyastajibu li wal yu'minu bi. Kaga imani, la'allahum yarshuduna. Yin addu'a, ka riƙa roƙon Allah in abu ya dame ka, ba sai ka je gaban dan adam makhluki ka kaskantar da kanka ba, to reshen imani ne. Reshe na 31, azzikir. Bakin ka ya riƙa ambaton Allah, kana zikiri. Wannan daga cikinsu akwai azkarus sabah, zikirin safiya, azkarul masa na yammaci, azkarun nan lokacin kwanciya, zikirin shiga masallaci, fita a masallaci, shiga ban ɗaki, fita. Duk waɗannan mu riƙe su ga littafin Hisnul Muslim. To wannan iya daga cikin imani, don daman da Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, sai ce washkuruli wala takfurun. Baya ga waɗanda Allah ya kira jama'ar da zai musu rahama, muminai, a cikin siffa 10 sanda ya kira masu zikiri: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafidina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirat, sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. So da ke zama duk abin da za mu yi, mu yi zikiri. Abubuwan da ba su da keɓaɓɓancen zikiri, in za ka fara ka ce bismillah, ka gama ka ce alhamdulillah. Ka fara da sunan Allah, ka gama ka gode wa Allah. Aiki na 33 daga cikin ayyukan jiki, reshen 33 shine at-tathhir, tsarki. Kar ka zauna kullum da janaba a jikinka, ko kullum ka yi fitsari ba ka tsarki, ko ka yi bayan gari ba ka tsarki, sai dai tushi fefa. Wannan ba daidai ba ne.
Shine at-tathhir. Allah ya yabi wasu jama'a masallacin Quba da ya ce la taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Annabi da kansa ya tambayi mutanen Quba, me kuke ne Allah ya yabe ku? Shi ma yana so ya aikata aikin. Duk lokacin da daɗa ta kama jikinka, najasa ne na fitsari, bayan gari, janaba ne, ko kuma jinin.